Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Malam, barka da warhaka.
An lafiya, ya gida, ya ibada?
Ya gajiya da ma ya ɗalibai?
Na'am, alhamdulillah. Na'am, ina jin.
Malam, zan yi ma tambaya ne akan maganganun da kai akan Maɗatai da kace jahilcin da yayi akan maganar tawassuli.
Okay, akan maganar tawassali.
Eh.
A ka cakuɗa abin gaskiya.
To.
Akwai dai wanda nace jahilci yayi. Akwai wanda nace jahilci yayi, akwai kuma wanda nace son zuciya yayi. Na maganar tawassuli shine nace son zuciya yayi.
Akwai wanda kace jahilci yayi da yayi maganar cewa da ya kawo wannan hadisin da ya ce na mutane ce na al'umman can baya ne da suka wuce, sai kace a nan jahilci yake.
Eh, gaskiya ne.
Ka tuna?
Eh, shine ai a yanzu ne dai ka faɗi daidai, ɗazu kuskure kai.
A to ai ka ce wai ka ce na cakuɗa abu ne ba ni kuma na san na fahimci ka, kuma na san ina da ƙwallon da zan fahimci abu. Allah ya mun ƙwallon da zan fahimci abu wanda kuma in na bi zan iya ba da labarin ga abin da na ji a kai.
To amma ɗan uwa, kana ji, da yake ni ne karatun da ka bar shi yanda na faɗi, kaga kai farko maganar tawassuli ka fara, sai ka maganar jahilci. Maganar jahilci kuma ba a karatun tawassuli ba ne, karatun biyu ne.
A to ai ka yi maganar cewa da kai ina yanzu dai ka fahimci na yi.
Ina jin ka, yi magana a yanzu, wanne za ka zaɓa ka kare shi?
Abin da zan zaɓa, abin
Kan maganar jahilcin ne na wannan hadisin?
Akan maganar jahilci. Ai akan maganar jahilci na wannan hadisin.
To ina jin ka.
To malam, ni tambayar zan yana zan shine cewa idan mutum misali ya kuskure, kuskure yana zaman to cewa mutum ya zama jahili kenan ya kuskure.
Wannan yanzu kuskure yayi, shi ya ce ma kuskure yayi, daidai ya faɗi.
Ni malam na tambaye ka ne kawai, ai kai na tambaya ni yanzu, ba shi in da shi nake ba, da kai nake.
To ai kana ji, baka zuwa ka yi tambaya akan mas'alar da ake ciki, kai wata tambaya ka ce ai za a baka amsa. Kaga inda a ce kuskure yayi, to sai kai tambaya akan cewa kaza. Amma tsaya in baka amsa, in mutum yayi kuskure ba za a ce yayi jahilci ba. Eh, na baka amsa yanzu.
Na'am.
In mutum yayi kuskure ba za a ce yayi jahilci ba. Na'am, kuskure yayi.
Yawwa, suna bin kuskure ba jahilci ba.
Eh, dama ai kuskure daban, jahilci daban.
To amma ai mala akasarin abubuwa da yawa wanda in ya faru sai ka ce mutum kawai kai tsaye ka ce jahilci ne. Kai ba za ka ce kuskure, ai dai ka ce kawai ka tsaye ka ce kaɗan sai ka ce wai wani jahilcin da ya yi.
To yanzu shi Abubakar Maɗatai shi ya ce ma kuskure ya yi?
Wanda ai ni yanzu Abubakar Maɗatai ba sai ya ce mu wani.
A'a, shi ya ce ma kuskure ya ai saboda dan mu ajiye abu inda ya kamata. Shi ya ce kuskure ya yi.
Shi ne nake ce maka ai Maɗatai ba sai ya ce mu wani ya kuskure ba. Akwai abu na dan fahimta kawai ganin cewa wannan wajen ya kuskure ne kawai. Kaɗan ba sai shi ya gaya mun ba.
Ok, kai yanzu a fahimtar ka abin da Abubakar Maɗatai ya yi a wajen kuskure ya yi kai a wajen ka.
Yauwa, ni a wajen a fahimta na kuskure ya yi ba jahilci ba.
Ok, to shikenan, ni kuma a fahimta ta jahilci ya yi.
To ai malam, akasarin misali irin malaman Tijjani.
A'a, kana ji?
Kuskure ya rinka sun yi jahilci.
Yanzu dai kana ji, kai a fahimtar ka kuskure yayi, ni a fahimta na jahilci yayi.
To in a malaman ku ne kuma ga su wasu za su yi kuskuren da yawa, amma ba za ka ce sun yi jahilci ba. Ba za ka so ka ce sun yi jahilci ba. Me yasa?
To kaga kai ma sai ka je ka sa kyamara, sai ka je ka ce sun yi jahilci.
A'a, ita gaskiya na tashi ai babu wannan namu ne wannan ba namu ba ne. In dai addinin ake karewa da gaske, addinin Allah ake karewa da gaske.
To ni dai yanzu kana ji abin da yake faruwa.
Ba bai kamata a ce wai a rinka cewa ana zagi wasu ɓangaren ana yabon wasu ɓangaren ba. In mutum ya yi kuskure ko shi ma to a faɗa. Kawai ba wani ɓoye.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Dan Allah yanzu shi Abubakar Maɗatai shi ya ce yayi kuskure, ka ji, ko a'a kai ka fahimto yayi kuskure?
Ni ka na ga maka cewa a fahimtar da na yi Maɗatai kuskure yayi, kai kuma ka ce yayi jahilci.
Yawwa, to assalamu alaikum. Dan Allah ɗan uwa, menene ɗabi'ar kuskure? A gyara ko a ja baki a shiru?
Ɗabi'ar kuskure a gyara ne.
To yanzu shi ya gyara?
Shi bai gyara, bai fito ya magana ba har yanzu akan abu.
To kaga ba kuskure yayi ba kenan, jahilcin da yayi.
To amma kuma mu da muke tare da shi, muke ɗaliban ilimi, wanda akwai abun da malam ya yi cewa ko mun fahimci abun kawai wani kuskure yayi a kaza.
To yanzu in ku kun fahimta shi bai yadda kuskure yayi ba, shikenan ni kuma sai in ki zuwa in ce jahilci yayi, kun mana adalci kenan. A ƙyale su sai su ta yin kuskure suna ɗora al'umma kan kuskure.
Malam, adalci a adalci kai ma sai ka fito sai ka ce abin da Malam Bukar Madatai ya faɗa kuskure yayi. Ka ce wannan abun ba haka yake ba, kuskure ne, amma ga yadda abun yake, ga aska maluma su gane. Shikenan. Amma ba kalma a dinga cewa ne ya jahilci ba, kalma ce kamar ta zaki.
A'a, kai dai kalma ce kamar ta jahilci.
Kalma ta jahilci, ka rinka faɗan mutum wani jahili ne, wani jahili ne, kalma ce ta zagi wadda cewa ko kai yanzu na fito na ce yanzu Alkanawai ka zan ne jahilci ne, wallahi na zage ka ne, ba mutunta ka ba.
Amma Shehu Ibrahim ya ce wa manzon Allah yana daga cikin jahilai, wato kana so ka ce Shehu Ibrahim ya zagi manzon Allah shi ma ko? Haka kake so ka ce?
Subhanallah.
Ha, shine mana.
A'a malam, wannan magana bai kamata ba ka kawo shi a wannan mahallin shahidin ba.
A'a, kai fa kace in aka danganta mutum jahilci zagin sa akai. To Shehu Ibrahim ya danganta.
To malam, shi fa aka ji yanzu fa idan karatu fa yanzu ya zama to cewa na sufa ne, babu wanda su gane karatun sa ne ya su sufa. Yanzu misali akwai wani karatun da abin da yayi malamin Malam Musa Asadu Sunna da yake kan ina zuwa Asadu Sunna da yake karanta diwani, irin bulletin da yake a diwani, irin bulletin da yake a diwani, irin bulletin da yake a diwani.
A dan girman Allah kakka kai ni, kada ka kai ni wani misali mu fita daga topic. Kana ji? Kana ji?
Ko kuna ko shi fa diwani ba ku zo wajen shi fa littafi sai ka je wajen malami yanzu wa malami A wannan littafin karanta ba kuke da kake fasarawa da ka.
Kana ji? Eh, kana ji, kafin ka zo bayani akan Malam Musa, ni ma ina janyo diwanin ai. Ni ma ina janyo cikin littattafan da Allah ni yanzu kun ga kuskure na?
To fasara to malam wane ne malamin ka a diwani? Wane ne malamin ka a diwani?
A'a, ni ba wannan shine ai muhallin niza ba, ni ma na yi kuskuren.
Waye malamin ka a diwani to?
A'a, wannan kawai babu ruwanka. Kowaye malami na, na yi kuskuren ni ma.
Baka da malami, baka da malami. Ni gaskiya wa ni gaskiya a naka dai har yanzu dai ban ji ba tukunna, amma dai in za ka ci gaba da karantawa zan ji wata rana zan kawo maka shi.
Okay, amma dai yanzu dai baka ji kuskuren ba yanzu.
Eh, saboda ainihin komai tsakanin da kai komai na so mana tafiya da gaskiya ne. Ni wanda ba cewa har gobe ina mutunta ka, ba ruwan da wai kai dan baka dariƙan mu, ni ina mutunta ka har gobe saboda ina bibiyan ka, ina mutunta ka. In ka yi gaskiya, in ka yi daidai, dole zan yaba ce malam yayi daidai har gobe ina mutunta ka ne.
To amma yanzu dai kana ji, gaskiya Malam Abubakar Maɗatai jahilci yayi a wajen nan, ba kuskure ba, mu ji tsoron Allah.
Eh
Saboda kana ji, tsaya mana ka ji, ina da hujjoji ai.
malam, ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka.
Kaga kai karan kanka ka san abin da ya faɗi ba daidai ba ne, kai ma ka tabbatar, amma sai dai inda muka yi saɓani da kai.
Ai gashi na faɗa ma.
Eh?
Na ce gashi na faɗa ma.
Yawwa, inda muka yi saɓani da kai guri ɗaya ne.
Eh.
Kai ka ce kuskure ne, ni na ce jahilci ne. Ni ina da hujja.
Eh, to ai ni ma na kalmar ya ce take so a janye.
Yawwa, tsaya ka ji, ai ina da hujja na cewa jahilci yayi.
Na'am, na'am, na'am,
Kaga na farko, da ya faɗi ba daidai ba sai ya fito shi ya ce ya gyara.
na'am, na'am,
Wallahi baran ce jahilci yayi ba.
na'am, na'am.
Amma sai ya shiru, ɗabi'ar kuskure shine a gyara. Ai kowa yana yi, to sai yayi shiru.
Sosai ma kuwa, sosai, sosai.
Kaga yanzu kai ne kake kallon yayi kuskure, amma shi yana kallon daidai yayi. To shi kuma jahilci shine ka suranta abu akan saɓanin yanda yake.
Eh,
Kayi zaton kaza ne kuma ba kazan ba ne. Kamar yanda shi Maɗatai yayi zaton kaza ne kuma ba haka yake ba, yayi jahilci kenan. Shine ta'arifin jahilci. Wal ja'al qul tasawwuru shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Jahilci shine ka suranta abu a saɓanin yanda yake.
na'am,
Shi ya suranta abin yana ganin daidai ya faɗi.
na'am,
Shi yasa bai fito ya gyara ba, kai ne kake kallon kuskure yayi.
na'am,
Inda ya fito ya gyara, wallahi ba zan ce masa jahili ba, ba ce yayi jahilci ba.
na'am,
To amma ya fito ya ɗora al'umma a ba daidai ba.
na'am,
Kuma kana ji, daga cikin dalilan cewa jahilci yayi, saboda kada al'umma su ruɗu da shi, dan su gane cewa yakan yi jahilcin, saboda kada su ɗauke shi A malami shikenan duk abin da ya zo ya faɗi, tunda ba tsoron Allah na in yayi kuskure ya zo ya ce yayi kuskure, ba shi da wannan tsoron Allah ɗin.
na'am, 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 Na'am.
To kaga gwara a sa masa kalmar jahilci, a gobe in zai fito ya faɗi sai ya auna, sai ya duba, sai ya shirya, saboda kada a ce masa jahili ko a ce yayi jahilci.
Na'am. Na'am.
Kaga an ci riba ga addinin musulunci. Ni shine hujjar ce masa yayi jahilci gaskiya.
Na'am.
Kaga ai ban ce masa jahili ba.
Na'am.
Ai ban ce masa jahili ba.
Eh, a baka ce ni ma ai abin da na faɗa ba ka ci jahilci ba, ka ci yayi jahilci. Na faɗa kalmar da ka faɗa ne ni ma.
Yawwa. Yawwa, ni ban ce masa jahili ba, ya dai jahilci.
Ban yawa ban ƙara ba. Yawa, ni ma ban ƙara ba, ai ka ci dama yayi jahilci, ni ma hakan na faɗa.
Kuma ka san wani abu?
A'a.
Abin da yasa ba zan janye kalmar wannan jahilcin ba, kana ji?
Eh.
Abin nasa akwai son zuciya. Akan tawassuli, ai ka ji abin da ya zo ya ce.
Na'am.
Yace wai yawa, kaga yanzu wannan ai son zuciya yayi.
Duk na ji komai.
Ya canja abin ƙiri-ƙiri. Wani malami ne daga cikin malamanmu yake cewa sufaye ko kuma mushrikai na zamanin nan
Na'am. Na'am. Na'am.
sun fi mushrikan zamanin manzon Allah yin shirka.
Na'am.
Sai ya kawo ya ce suna yi da sunan tawassuli. In mutum ya shiga cikin wahala, cikin tsanani, a maimakon ya kirayi Allah sai ya kirawo shehunai.
Na'am. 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 Na'am.
Ai ya ce to kaga mushrikai na zamanin manzon Allah sun fi su gwara-gwara.
Na'am. Na'am.
Abubakar Maɗatai da ya zo sai ya ce wai wannan malamin yana cewa gwara su Abu Lahab da Abu Jahal da masu cewa Allah ya yi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko Allah ya yi dan wani waliyi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wancan malami kuma ba akan haka yake yin magana ba.
Na'am.
Yana magana ne akan in ka shiga tsanani ka ringa kiran Shehu ka bar Allah, ka ringa neman agajin Shehu, ka ringa neman taimakon Shehu.
Na'am. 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 Na'am.
Ba yana magana ne akan cewa ka ce Allah yayi dan manzon Allah ba ko Allah yayi dan wani waliyi, amma sai ya canja abin, sai ya ce wai akan haka ya ce gwara Abu Jahal.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga son zuciya ne. To kaga irin waɗannan gaskiya ɗan uwa ka yi haƙuri.
Na'am.
Irin waɗannan da ba sa tsoron Allah har sukan canja su sa son zuciya, gaskiya in sun yi jahilci dole ne mu ce sun yi jahilci gaskiya.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Ba ma malami a nawa fahimtar ya kamata a ce idan yau da abin da yin nan tun da cewa kai ka ɗauke shi haka, to in an tashi ya fito wa mutane da cewa abin da malamin kuwa ne kaza kaza ne kuskure ne, ba haka abin ya ga da abin yake. Al'umma sun ji kuma duniya ta ji, ba sai an gannan ka tashi ya cewa wai wani ya jahilci ba.
Ok, kai kalmar jahilcin kake ba da shawarar kada a ce yayi jahilci.
Yawwa, ni abin da nake nufi kenan.
To ai ka san wani abu, girman kai yana sawa ne su malaman naku ba sa fitowa su ce sun yi kuskura.
Eh.
Wallahi inda in suka yi kuskuren suna fitowa su sa kyamara su ce abu kaza da muka faɗi jiya ko shekaran jiya ba daidai ba ne, wallahi ba zan ce musu jahilai ba ko ba zan ce sun yi jahilci ba. Yanzu in baka wani misali, kaga wanda ni da yake wannan wani na san uwa kai ɗan Bauchi ne.
Na'am. Ni dan Bauchi ne, ni dan Bauchi ne.
To yawa, to wanda aka kama aka tuɓe masa riga.
Shi a Dalfata Sani.
Yau kaga ya taɓa zuwa ya ce akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari.
Na'am.
Wani ɗalibi ko in ce malami daga cikin ɗariƙar Sufi shi ma a take a wajen ya kiransa ya ce muna jinjina ma, muna kaza irin yaƙi da kake da kaza da kariya da kake ba wa sufanci, amma sai dai shehi kayi wani abu da ba mu ji daɗinsa ba.
Na'am. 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 Na'am.
Shine ka kalli hadisin Bukhari ka ce hadisin Yahudawa.
Na'am.
Ya ce da ma kayi irin yanda magabatan mu sufaye suke, ko dai su yi tafwidi ko dai su yi ta'awili.
Na'am. Na'am.
Kaga yayi masa nasiha, amma ya ce shi yana kan abin da ya faɗi. Wannan hadisin bai yi masa ba, hadisin Yahudawa ne, har da cewa a ɗauko littattafan Yahudawan a zo a gwara. To kaga irin waɗannan masu girman kai ba yanda za a yi su zo su faɗi abu ba daidai ba, wai ka ce ba za ka ce wai jahilci suka yi ko jahilai ba ne.
Na'am.
A gaskiya in kai haka ina ganin a fahimta ta ka cutar da addini.
Na'am.
Gwara ka ce wa mutum jahili, kaga a gobe ai suna bibiya suna kallo, kuma ba wanda za a ce masa jahili ya ji daɗi ko a'a ya wannan. To in suka ji haushi na kalmar jahilcin a gobe, sa tausaya wa al'umma, sa yi bincike kafin su fito, sa faɗi abin da yake shine ilimi.
Gaskiya ne.
Shi yasa wallahi abin da yasa nake cewa kenan, inda a ce suna gyarawa, wayan da mu malaman mu in sun yi ai sukan fito su gyara, ai su ce abu kaza da muka faɗi ba daidai ba ne. Me in ka faɗi, wallahi summa tallahi na san na ɗora al'umma akan ba daidai ba, wallahi summa tallahi ba zan ji ƙasa a gwiwar in fito in ce na yi kuskure ba. Me to ai ɗan adam ɗin kenan, alkamalu lillahi. Amma mutane su cije akan abu, su rusa hadisan manzon Allah, amma su cije, sannan kuma haka kawai sai mu ki cewa jahilai ne ko sun yi jahilci. A'a, wallahi dan uwa, Allah ya saka ma da alkhairi, kai ɗan ɗariƙa ne kuma kana da insafi wallahi, da har kakan gano cewa wane kuskure yayi ko wane ba daidai ba yayi.
Gaskiya ne.
Allah ya saka ma da alkhairi, shawararka kuma zan duba.
To ba damuwa, na gode.
Amin amin, jazakumullahu khairan. To ƴan uwa, kun ga yanda ta kaya. To kaga abin da yake faruwa kenan. Eh, abin da yake faruwa kenan. Kuma ni abin da yake ɗan bani ɗan takaici shine lokacin da nake karatun ƴan ɗariƙa ba sa kira. Eh, to ga wani nan yana kira. A afwan, afwan, ana kira na ne, ina zuwa zan. Assalamu alaikum, ina karatu ne. Eh, ina karatu, insha Allah idan na sauka zan kira. Akwai wani shi ma ɗan ɗariƙa ya dame ni da kira. Ya dame ni da kira shi ma. Har cewa yayi wai sun yi magana kaza, amma tsaya in kira shi shi ma. Shi ma ta yiwu akan Abubakar Maɗatai ne ta yiwu. Gashi nan za mu ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Alkawari da Muhammad Muzammil ke magana daga Abuja.
Na'am. Eh, ina jin ka.
Suna na Muzammil kawai na yi ta neman layin nan neme ka akar maka layin ma magana ba saba sai kai ne ma kira ni.
A amma na ga ai ka turo wani saƙo wai kace wai sai an zage mu, kuma na ji ka turo wani message wai kace ka yi magana ko ba amsa ba, ko ka yi sallama ba amsa ba, sai kuma an zage mu sai mu yi menene?
To ai haƙuri.
To ina jin ka.
Yawwa, ni kawai ina so in jinjina muku ne, Allah ya saka da alheri, ana jin daɗin abubuwan ku da sauransu. Hello?
Ina jin ka.
Eh, muna jin daɗin karatuttukan ku, Allah ya saka da alkhairi, a ci gaba da karatun yana isa inda ya kamata insha Allah.
To Allah ya saka ma da alkhairi, amin. To za ku iya kira saura, idan kuma akwai wani ko shi Abubakar Maɗatan yana kusa sai ya kirawo. In shi yana kusa sai ya kira. Topic guda biyu ne, ɗaya jahilci yayi, ɗaya kuma son zuciya yayi. Wanda yayi jahilci shine hadisin da ya karanto cikin Bukhari, in talaqa salasatu nafarin mimman kana qablakum. Wai ya ce wannan hadisin wai na wa'anda suka wuce ne al'ummatan baya. Shi yasa a cikin al'umman manzon Allah ba a tawassuli da ayyuka, ba a yi. Dogaransa wannan hadisin wai ai cewa akai mimman kana qablakum, nace wallahi jahilci yayi. Kuma na biya masa karatu dalla dalla, na kawo Mas'alar shar'u man qablana, na yi tahriru mahallin niza, na kawo wajhul ittifaq, na kawo wajhul ikhtilaf, na biya masa karatu, na wawware masa. Ɗan ɗariƙan su ma ya san karatu aka biya wa Abubakar Maɗatai, shi yasa shi a wajensa kuskure yayi, ni kuma nace jahilci yayi. Sannan na koma daga cikin malima kamar Ibn Hajar, ya yi shari ga wannan hadisin na waɗanda suka yi tawassuli da kyawawan ayyukansu, ya yi sharhinsa a cikin Fathul Bari. Na kuma karanto, na nuna wajen akan sikirin aka gani. Yace wa fi hadha hadisi isti'babu du'a'i fil karɓi wa taqarrub ila Allah ta'ala bi dhikri salihil amali. Gashi nan tawassalin kenan a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar, na biya masa karatu. Na koma Imamin Nawawi, shi ma ya kawo wannan hadisin, na karanto, na nuna. Wato kaga sun tabbata cewa ba daidai ya faɗi ba, sai dai kash ni jahilci na ɗauka yayi, su kuma kuskure suka ɗauka yayi, amma dai mun yi ittifaki da kola ba daidai ya faɗi ba. Eh, ba daidai ya faɗi ba wallahi, kuma jahilci yayi, wallahi jahilci yayi. Dan har yanzu Abubakar Maɗatai a ganin sa daidai yayi, ya rushe shari'an manzon Allah. Muka kawo masa hadisai da ayoyin Alƙur'ani, innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Kaga fa amanna, rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'at. Haka dai muka kawo, muka biya masa karatu. Shi yasa Allah dai ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yanzu muna jira, in kuma shi yana kan daidai yayi ba jahilci yayi ba, to zai iya kira ga number nan. Ko in yana da ɗalibi da ya kai ƙwanjinsa ya kai, sai ya kira nan. Wallahi ba za mu bakku ku rushe wa manzon Allah shari'a ba, wallahi da jahilci ba za mu bakku ba. Tunda kun naɗa kanku a malima, girman kai ya hana ku ku je ku yi karatu. Kuna zuwa kuna sa kyamara kuna jahilci, wallahi ba za mu fasa cewa kun yi jahilci ba. In kuma ka kai matsayin mu ce ma jahili, za mu ce ma jahili. In ka ji haushi, je ka kai karatu sannan ka fito. Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Wa alaikum salam.
Na muna jin ka.
Akramakumullah.
Na'am.
Na zo in kawo gaisuwa ne, malam.
To, barka da zuwa.
To, Allah ya saka da alkhairi, amma wannan correction da kuke yi wallahi yana kaiwa fiye da inda ba ku zato, akramakumullah.
Na'am. Allahu akbar. Haka da mun muke so, Allah kuma ya sa su gyara in sun ji.
Waɗannan manyan da kuke ɗauko su, ka ku ɗauka wai ba sa saurare, sukan hau su saurara, kuma mabiyansu sukan su kankin kansu suna gane kurakuran malamansu, wallahi suna gane, sai dai ba da yake su tafiya ce wanda baka iya yin malam gyara, baka iya kuma nusar da malami abin da ya dace, to sai a yi shiru a yi makus. Saboda haka akwai wasu abubuwa wanda nake ganin malam yana tasiri a wajenka, musamman ma kai malam, hakikanin gaskiya.
Na'am.
Saboda duba da lokacin da muka soma ganin karantarwanka a social media zuwa yanzu. So hakikanin gaskiya wallahi ba wai zancen yaban kai ko na abu ba. Tabbas a gogewa da kuka samu a yanzu malam, wallahi manyan nan nasu tsoron ku suke ji, ba su taɓa yadda su ido biyu da ku ba. In ne akan abin da kuke challenging ɗinsu ne, ba su taɓa yadda su ido biyu da ku ba. Sai dai mabiyan su ta ƙoƙarin kira. Kuma akwai wani wanda ya same ni, a yake ni mutumin Zaria ne.
Na'am.
Akwai wani wanda ya zo ya same ni
Wanda yana kusa da malaminsa na Abuja, yana kusa kusan ga gida ga gida haka suke. Ya ce min wallahi tallahi duk abin da kake yi yana ji. Da kansa yake ce, ya ce duk abin da kake yi, ya ce yana ji. Ya ce amma me wata irin ɗabi'a ce in an ɗaura mutane akan abu ba za a taɓa dawa baya ba, kuma an ɗauki gaba da ƙiyayya an ɗauka an ɗaura mutanen Saudiya. Duk kuma wanda yake bin mutumin mutanen Saudiya shi ma abokin gaban shi ne, shi wannan mutum shi haka ya ɗauka. Ya da ɗan Saudiya ya kuma ɗauka duk wani wanda yake bin koyon 'yan Saudiya abokan gaban shi ne. Ya ce to shi wannan mutumi shi haka ya riga ya ije kanshi. Wallahi suna ne mutumin Zariya ne, kuma shi wannan ga gida ga gida haka suke, ba na son in kama suna.
A ba matsala, saƙo ya isa, kuma ba kai ne farau ba. Eh, kuma akwai wa'yansu abubuwan da lokaci bai yi ba ne. Lokaci bai ba har yanzu. Amma ni na yi imani saƙo yana kai musu. Kuma mu su fito su gyara shi muka fi so. Wannan tabbas su daina shi muka fi so. Amma in kuma suka ci gaba, to ba za mu gaji ba. In so 10, in so 100, in so 1000 ka zo ka karkatar da abu, ka ɗora al'umma a kan ɓata da ba daidai ba, sai mun fito mun gyara ma. Ka karɓa ruwanmu, baka karɓa ba ruwanmu. Mu al'umma muke kallo, tunda dai akwai masu hankali. Ba duk ɗaya ɗaya suka taru suka zamanto ɗaya ba. Yanzu ka duba yanzu kolan nan, kaga ya yadda abin ba daidai ba ne da Abubakar Maɗatai ya yi, amma shi so yake yi a'a in cire kalmar ya yi jahilcin, amma ya yadda ba daidai ba ne. To kaga irin su, ai ko dan irin su ma ringa haskawa.
Wallahi kuwa kawo kuma an samu lada.
Sosai kuwa.
Sun juya kai, an samu ladan juya kansu saboda ya zama shaidar lahira a kansu.
Wallahi haka ne, gaskiya ne.
To Allah bari da ƙara haske.
Amin amin amin, Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu khairan. To ga wannan yana kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Alkanawi, sunana Shamsuddin Nuhu daga Kano, Najeriya.
To Malam Shamsuddin Nuhu, muna jinka daga Kano, Najeriya.
Ya istihadi?
Alhamdulillah Malam Shamsu.
Ai Malam Alkanawi, albishir zan ma na irin gagaruman nasara da muke samu ta wannan babban jihadi da kake yi. Saboda duk wannan abin da yake faruwa.
Na'am.
Suna laɓa suna ji, kuma inda abin zai ba da sha'awa. Yanzu sauran tatsuniyoyi da ake yi ba zai yiwu a yi a kamara ba. Sai dai a bayan an yi mafarki, an yi kaza, duk yanzu wannan ya zama tarihi. Kuma yanzu yadda suke yi din ma, idan sun tashi za su karkatar da saƙon. Suna ƙoƙarin su dinga yin kawo wata hikima ce wadda za su dinga jan jahilai a kifi. Kuma abin da zai burge shine duk malamin da ya zo ya dasa kamara, ya zo ya samu wani saƙon annabi ya murɗe don ya daidai da ɗariƙarsa ko ya daidai da ra'ayinsa ko don ya kare ɗabi'a da suke. Za ka ga sai ya sauka daga kan asali ya koma kamar yadda shi Maɗatai yake, ya koma yanayin wani abu daban wanda za ka kasa gane cewa in ba ana warwarewa ba sai ci gaba da jan jahilai a kai.
Gaskiya ne, haka suke, gaskiya ne.
Yadda ta faru. Ai shi so yake ya tabbatar da tawassuli ga shehunnai.
Haka ne.
Ni da sun cewa zan in ya ce yana da hadisin da ya ce ayin tawassuli da zatin annabi, cewa zan koya bani hadisin da ya ce kuma ai da Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim. To kaga yanzu da kayi wannan tambayar, amma in a gaban sa kake sai a ce kai munkiri ne.
To ai ka san wani abu, saboda su haɗa shewunan ai da manzon Allah su yi masa kishiya, suka ƙirƙiro wata ƙa'ida wai ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li waliyin.
Na'am.
Wai duk abin da za a iya wa annabi ko annabi zai iya yi, wali shi ma zai iya yi.
To Malam Alkanawi, wannan ka'idar wai ina suka samu ta ne?
To Eh, wallahi su suka san inda suka samo ta. Eh, amma ba dai a cikin Alkur'ani ba ne, kuma ba a cikin hadisan manzon Allah ba ne.
To ka gani, a jiwonsu suka ciro kenan.
Sosai ko, kuma sun kawo ta ne saboda su ringa kai matsayin, su ringa kai shewunan su matsayin annabawa. Ba nan Abul Fatih al-Miskin na Maiduguri ya ce akwai annabawan, akwai waliyan da suka fi wa'yansu annabawa ba. A idon duniya ya zo ya faɗi haka.
Ga baitin Addurratul Kharida, maqamatul nubuwwati fil barzaki.
A wannan kai.
Wai kan rasul wa duna.
Eh, wannan ba wai na Addurratul Kharida ba ne wannan. Shi na Addurratul Kharida shine wa fil jannatil ulya lahu arba'una min maqamati anbiya'i min ghairi ribatin. Eh, shine Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa 40 a cikin aljanna. To shi Abul Fatih al-Miskin kaga ya ce akwai wa'yansu waliyai da suka fi wa'yansu annabawa. Kuma kana ji, idan suka yi maganar waliyi ya fi wani, to Shehu Tijjani ne fa. Haka yake cikin Jawahirul Ma'ani, cewa inna maqamana inda Allah fil akhirah la yasiluhu ahadun wa la yuqaribuhu. Yace la man kabura wa la man sagura. Sannan ya ce wa anna jami'al awliya min asr sahabati ila an-nafkh fi suri laysa fihim man yasilu maqamana wa la yuqaribuhu.
La ilaha illallah.
Ai ya ce matsayinsu babu wanda zai yi kusa zuwa ga shi ko ya kai, babu. Shehu Tijjani ne ai ya faɗi matsayinsu a wajen Allah, ba wani mutum kowaye mai shi da zai kai wannan matsayin ko ya kusa zuwa ga wannan matsayin. Sannan ya ce dukkanin waliyai tun daga zamanin sahabbai zuwa Abu Sakawo, duk ciki ba wanda zai kai matsayinsu ko ya kusa da matsayin. To in suka yi magana cewa wani waliyi ya fi kaza, to Shehu Tijjani suke nufi. Kamar yana so ya ce Shehu Tijjani ya fi wa'insu annabawan. Haka yake so ya ce a duniya ya zo ya faɗi ana ji. To shi yasa kana ji da wai kake cewa wai za ka yi tambaya, to in suka kawo hadisin da za a yi da manzon Allah sallama, to za ka tambaye su hadisin da ya nuna a yi da waliyi kuma. Ai su wannan hadisin
Sunansa.
Eh, na'am.
Ai sai na ce Tijjani, kar in ce waliyi su sa suna, sai an gaya min da sunansa. Hadisin da ya ce a yi da Shehu Tijjani, ba ma cewa zan yi da waliyi kawai ba yi.
Ok, sai ka ce da Shehu Tijjani a nuna ma, tunda umma ai kace ai da wali suka ce Shehu Tijjani ya shiga ciki, kaga shi ma wani saɓani ne, waye ya sa shi a ciki?
Yawwa. A to ai Alkanawi muna da wayo, ai kar ai muna karatu a gaban malamai. Muna da wayo, kar muke kallon su.
Eh, wallahi dai wayannan mutanen ba sa tsoron Allah, amma mun san sako yana isa. Sako yana
Sai ma kuwa wallahi sako yana isa.
Kaiwa.
Saboda za ka ga yanzu abubuwan, ni dan Kano ne, ka san na san abubuwa da yawa tunda kai ma dan Kano ne.
Gaskiya ne.
Saboda akwai abubuwan da yanzu da yawa in ka je ka ce da wani ma an ce kaza, cewa zai a'a ba a ce ba. Amma a zawiya zai iya gaya muridai.
A dama ai ka san Shehu Ibrahim.
Inkari cewa dai a'a.
Ka san Shehu Ibrahim ai ya ce su ringa ɓoye sirri. A cikin Jawahirul Rasail yana wa iyyakum wa ifsha sirri li ghairi ahli, ya ce fal wajibu katumul asrari wa iz'aru shari'atin nabi. La yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Ai ya ce su ringa ɓoyewa sirri ne.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace. Ga wani ɗan uwa yana kira, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Mudassir, ka kira shiri ne?
Eh, kana yi ko dai live ne ko?
Eh, live ne, live ne, ana jin ka.
Masha Allah, masha Allah. To ya wurin da ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Malam Mudassir.
Allah ya taimaka kuma Allah ya kare ilimi.
Amin. Ta WhatsApp kawai ake kira fa, ta WhatsApp jama'a ake kira kaɗai. Na'am.
Na'am, da na ji tattaunawar da kuka yi da almajirin Shi Madatai ko?
Na'am, eh.
Gaskiya ne, ya burge ne, amma su kuma suna cikin da suke cutar da mallumansu. Da ya zama da shi ai ya gano abin kaman kuskure ne, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Ai muna gani yadda kuke zama da namu mallumman. Malami na yi abu yayi kuskure, don ina tunawa da Malam Jafar cikin wani karatun shi akwai kuskure cikin almajirai, wanda tuna mishi ko ya zo ya gyara.
Gaskiya ne.
To da ya zama da shi ya yi kuskure, shi ya san ya yi kuskure, me kamata shi gaya mishi, malam nan ga fa abin da kai kuskure ne. Shi ya zo ya gyara, amma shi ya ɓoye, shi kuma ya tsaya kan abin da ya faɗa daidai ne. To yanzu wa ke da laifi an ce mishi jahili? To ka gani.
Gaskiya ne.
Kuma su almajiran su ne wanda suke dora malluma kuma cikin wannan abu, don kowane lokaci suna ganin ga kuskure amma ba su su fito su gaya musu gaskiya.
Amma ka san wani abu kuma?
Na.
Ai su malaman ne suka yi musu tarbiyyar haka. Ka san kamar yadda yake cikin Kitabun Rima.
Na.
Aka ce wa min sharuɗil muridi an yakuna baina yaday shaykhi kalmayyit baina yaday al-ghasili. Aka ce yana daga cikin sharaɗin muridi ya kasance a gaban shehu kamar gawa a gaban mai wanke ta.
To.
Aka ce kai ba zai saba masa ba, kai aka ce ma walau ayanahu qad khalafa shari'a, ko da ya ga ya saba wa shari'a shi ba zai saba masa ba ko da ya ga.
Babban magana.
To kaga tarbiyar ai da suka yi musu kenan. Kaga irin wayannan masu cewa ai an yi kuskure din ba su narke a cikin ɗariƙar ba ne.
Na'am.
Wannan yanzu da ya yi tarbiyya wannan kolan, da wuya yanzu ya fito yayi wannan maganar.
Na'am. Da an fita shi ciki. Da ya fita cikin hadara.
Eh, da wuya ya fito yayi. Shi ina jin yana gefe gefe ne yana yi dan Allah. Shi bai narke a ciki ba.
Allah. Haka ne. To Allah ya sa su fahimta, Allah ya sa su fahimta su gyara, don wanga tarbiyyar ga dai kan ba kyau.
Amin. A gaskiya ne.
Mutum ya kuskure ya dora mutane kan ba daidai ba kuma yana kai haka.
A wallahi.
Eh, baka ji tsoron ka gamonka da Allah.
Wallahi kuwa gaskiya ne.
Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa ku kan hanya mai kyau.
Amin, Allah ya sa su gane. Mun gode Malam Mudassir.
Kuma Allah, amin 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 amin.
Amin, jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.
Assalamu wa alaikum salam, akaram kallahu, an wuni lafiya?
Lafiya kalau dan wadawa muke magana?
Mai magana dan uwa na akaram kallahu, mai magana shi ne daga Zaria.
Na Malam Shitu daga Zaria, barka da zuwa.
Yawa akaram kallahu, ya aiki, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Malam Shitu.
To akaram kallahu, ni dai addu'a na kira in yi.
Allahu akbar. Allah ya karɓa.
Ubangiji Allah ya muku jagora.
Allah ya mana, kai ma Allah ya ma.
Ya kuma Allah ya sa wannan aiki da ake ana yin shi ne dan Allah.
Amin, Allah ya sa haka, Allah ya taimake mu.
Kuma ina ƙara kira da a ƙara haƙuri malam, mu dai akwai abubuwa da yawa da muke gani wanda ta ɓarayin ku. Gashi nan suna ta ƙara bayyana da waɗanda suke ko da dai kai dai in saba daga abin da na kawai na zo na ce zan yi, bari dai kawai in bar shi a haka. Amma dai tsakani da Allah malam, akwai abubuwa da yawa da muke gani wanda suke nuna ana samun nasarori.
Allahu akbar.
Ubangiji Allah ya muku jagora kuma Allah ya karɓa muku ya sa kuma dan shi ake yi.
Amin. Amin, kuma Allah ya muku, Allah ya muku, mu ma Allah ya mana haka.
Ya to amin malam, muna godiya malam, Allah ya saka da alheri, sai an jima.
Amin, na gode. Amin Malam Shitu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Alkanawi.
Na'am dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Siddiq Ali Muhammad.
Siddiq Ali Muhammad, muna jin ka.
Barka dai Malam Alkanawi, abun lafiya.
Lafiya ƙalau Malam Siddiq.
Wallahi Malam Alkanawi, ba abun da za mu ce maka sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwarka albarka da sauran malamai.
Amin mal amin amin Malam Siddiq. Allah kai ma ya ma.
Wallahi Malam Alkanawi, ina son ka dan Allah, kullum ina bibiyar ka, kawai dai bana kira ne saboda ba ko da yaushe za mu kira ba, gwara mu riƙa barin su mu gani ko za su shigo don a gane gaskiya.
Kuma Allah ya so ku. Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Wato Malam Alkano, yau ma abin da ya sa na kira,
Na'am. Na'am.
akwai wani abu da na fahimta akan tattaunawarka da ɗaliban nan guda biyu, da na yau da kuma wannan na jiya, ɗalibin Shatima Almiski.
Eh. Eh, na gane.
Malam Alkano, da a ce 'yan ɗariƙa suna da hankali, Su cire ɗa'ifa a cikin tafiya, su cire ƙungiyanci da kuma bibiya ta makauniyar bibiya, da za su fahimta. Wallahi akwai wani illa da yake bibiyan su da har abada ba za su taɓa warkewa ba. Abin da na fahimta, kaga wannan ɗalibin na jiya.
Na'am.
Kaga wannan abin da malamin sa yake yi na kage, ya je ya ciro magana ya zo ya hada da larabcin shi ya rubuta a takarda ya je ya karanta, wallahi iya ilimin iya wannan abun ne suke koya a ilimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne.
Ka duba wannan magana da ya karanto. Ni na koma na bibi karatun da Alshati mai akan wannan maganan. Ka san shi ya fara kirkiro wannan abu.
Gaskiya ne.
Kaga wannan magana da karanto? Exactly abin da Shatima ya faɗa shi ya karanto, ba rage ba ƙari, bai ƙara komai nashi ba. Iya abin da Shatima ya faɗa bai rage ba bai ƙara ba. Kaga zai iya yiwa wannan magana da Shatima ya rubuta a takarda, a takardar ya bashi.
Kai, wai yazi billahi.
Wallahi ni da na koma na ji wannan magana abun ya ban mamaki sosai. Kaga duk wani abu da suke lalabe na hujja, iya wannan abun shine kawai abun da suke samu na hujja. In kace su kawo littafi ko su faɗa inda magana take, wallahi wani bai taɓa ganin littafin ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To yanzu dan Allah ga mai hankali yaushe zaka yi addini irin wannan? Ko mu dai da muke jahilai muke bibiyan malamai, wallahi addini ba zai tafi a wannan ba. A ce in aka ka yi magana a tambaye ka littafi, baka san littafin, baka san ina magana take ba, kuma wai ka ce da hakan zaka tsaya kana jayayya da malamai. Ha ba, wallahi yan dariƙa sun ba mu kunya, wallahi yan dariƙa su zama mutane.
To Allah ya sa su ji nasiha da kai musu.
Wallahi Maganar ni wannan maganar da su nake kuma yan uwanmu ne, amma wallahi wallahi ɗaliban ɗariƙa su tsaya su yi duba na natsuwa. Wallahi addini ba kiyayya ba ne ko kuma saɓani ko don rashin fahimtar mutane. Wallahi ka tsaya ka dubi addinin ka, ka ɗauki addinin ka inda ya dace gwargwadon fahimtar ka. Amma wallahi ka bi mutum a makance irin wannan biyayyar, shi ba zai baka littafi ba, ba zai faɗa ma a ina abu yake ba, kai ba zai ma karantar da kai ba. Wallahi duk ba mai karantar da ɗalibansa cikin su. Iya wannan ƙaryan kawai akan ta suke dora sun kana jayayya da su, iya wannan abun ne kawai. Allah ubangiji ya sauke.
Amin amin, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Amin amin, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Alkanawi.
Na muna jin ka, da wa muke magana?
Kana magana da Nasir daga Libya.
Malam Nasir daga Libya, muna jin ka.
To ina muku fata alheri, kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alheri da irin gwagwarmayar da kuke yi.
Amin. Malam Nasir.
Ya Allah Ubangiji ya sa muku a cikin mizani.
Amin amin, mun gode Malam Nasir.
Muna bibiyan ku ko da wani lokaci. Allah kuna fafataka akan yan bid'a nan a buɗa musu wuta. Sai dan lokacin da na kasa yi.
Na'am.
Kamar wajen faɗin lamba da ke mu 'yan Nijar ne da ana faɗi da Angale ba gane maka ba, ya kamata ku zan faɗi da Hausa don mu iya gane wajen ɗaukar lamba, don dai gaskiya mai yawa galibi da kai da al'ilmu zinatul fata duka in za ku faɗi lambobi kuna faɗi da Angale na. To mu 'yan Nijar akwai wanda ba su iya gane lambobin da Angale.
Ba matsala insha Allah. Zan ma wannan kasan ni ma ina ɗan jin Faransanci sama-sama.
To masha Allah, masha Allah. To jazakallahu khairan.
Ya ake cewa wai je comprends ko menene?
Eh, je comprends un peu, un peu.
Eh, un peu, un peu.
Insha Allah, to Allah saka muku da alheri.
Okay, to ba matsala insha Allah, mun gode. Assalamu alaikum. Malam Usman na ɗauke ka ba wannan. To wannan dai shine abin da yake faruwa. Ƙofa dai a buɗe take inda wanda zai iya kara Abubakar Maɗatai, ɗaya jahilci yayi. Ɗaya jahilci yayi a wajena kenan, amma shi ɗalibinsa da ya hawo a wajensa kuskure yayi. Ɗaya kuma son zuciya ne. Biyu ne, ɗaya jahilci yayi, ɗaya son zuciya. Amma shi ɗalibin ya ce a'a, shi ɗalibin ya ce a ce kuskure ne. A wajen ɗalibin shi a ɗauke shi a kuskure, ni kuma a wajena na ɗauke shi a jahilci, kuma wallahi jahilcin yayi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Kanawi, barka da yawar haka.
Yawa, barka dai Malam Abba. Muna jin ka.
Malam, Allah ya kiyaye mana kai malam.
Kuma Allah ya kiyaye kuma Malam Abba.
Wato malam, mu ba za mu gushe ba, sai dai addu'a ne za mu yi ta muku, domin wayannan mutanen wallahi malam, ni dai kam abin da yasa nake ba dan idon ka ba nake gaya maka, wallahi malam, babu wanda suke harin kaman ka fa malam, wallahi kar ka ji su suna ka murya kasa kasa murya so suna lallaba ka, wai ka je ka daina musu waye waye, ka daina musu waye waye. Wallahi wayannan mutanen ba su da amana fa. Wallahi an riga da an yi bayani a cikin ayoyi da hadisai ɗin nan, ba shine kadai abin da muka sani ba. Ba wani dai Madatai ya zo ya yi haɗinci, ya zo ya yi wani jahilci a raga ba. Wallahi mu dai kawai addu'a ne za mu yi ta muku.
Wato kai yanzu a fahimtar ka, wanda ya kira yanzu, a fahimtar ka lallaɓa ni yake, amma ba wannan ba ne, akwai wani abu da yake nufi a fahimtar ka.
A'a, abba malam. Ai in dai dan bid'a ne, ba zan taba kallon shi wai a matsayin amintacce ko kuma wai a matsayin wai zai zo ya lallaba ni ya yi sanyin murya abin nan. Wallahi wani abu Allah Allah suke ma yanzu wani abu ya faru, babu wanda suke a sakin gaman ka fa malam, kai baka sani ba, mu mun sani, mu muna biyan ko ta ina. Wallahi kamar ba sa sauraron kan nan, wallahi kuma tallahi ka san ɗaliban prof ɗin nan sun gagara yanzu, su ɗaliban Madatai ne yanzu sun zo, su ma kar a zo a fallasa asirin malamin su ne, shi yasa ne suna so su zo maka da wannan hanya, kuma ba za su taba kama ka da wani magana wanda kayi kuma ka zo ana ta yayatawa wani abu haka. Wallahi suna ba su da amana, ni ba na yarda da su gaskiya.
Mala Abba, Mala Abba, Mala Abba, naka mai zafi ne, Mala Abba.
Tafiyar da ya faru da Dr. Idris ɗin nan, kaga yanda suka yi nan malam, to wallahi su tallahi wa'annan haka suke akan ko musamman ma wanda kuka tare mana su jahilan nan gaba ɗaya, ka tattara su ka riƙe su a hannun su, kana bibiyar su duk lungun da suka shiga, ba ka barin su, kana jin su, kana tallafa su, kana bayyana jahilcin su. Wallahi malam, mu dai addu'a ne kawai za mu ta maka, Allah ya kiyaye ka da sharri da makircin.
Amin, amin, kuma Allah ya kiyaye ku. Allah ya kiyaye ku kuma. Nagode Mala Abba. Jazakumullahu khairan. Nagode Mala Abba. Shi Mala Abba dai ya ce bai yadda ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Allah ga ta malam, kuna magana da wani dan uwa daga nan Nijar, Maradi.
To Nijar Maradi, na muna ji dan uwa.
Eh, wani masoyin ku ne malam. Muna biye da ku wallahi malam, kuma muna muku addu'a.
Allah ya amsa, kuma Allah ya muku abin da kuke so.
Wallahi malam, Allah sani ina son ka dan Allah.
Kai ma Allah ya so ka dan uwa. Allah ya so ka saboda Allah ya so ka.
Allah. Wallahi malam. Ubangiji Allah ya tsare ku, ya kare ku da dukkan sharri masu sharri.
Amin, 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 amin.
Ubangiji kuma Allah ya kara muku haƙuri da dagewa akan kira ga Allah subhanahu wataala.
Allah ya mana amin. Jazakumullahu khairan. Shukran.
Insha Allah kuma.
To ina jin dan uwa ka samu matsalar network ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya shek.
Na Malam Usman, muna ji Malam Usman.
Wa alaikum salam ya shek.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Na'am, muna ji.
Ya shek, ya ƙoƙari, ya ijtihadi?
Alhamdulillah Malam Usman.
Masha Allah. Ka ya shek, sadu da ƙoƙari.
Malam Usman, sannu dai.
Yawa ya shek, ya shek, nace sadu da ƙoƙari.
Na'am Malam Usman, yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka sosai.
Yawa ya shek, kana ji na yanzu?
Ina jin ka sosai tar, ana ji.
To masha Allah. To ya shek, ni na bugo ne. Yawa ya shek, ni na bugo ne na kara jinjina wa shi wannan ɗalibin na Madatai akan ƙoƙarin na har zuwa na isa da duniya cewa malamin sa kuskure yayi. To wannan ma mu a haka ma riba ne gare mu.
Gaskiya ne.
Tunda an sama da shekara a nan gidan ana zuwa ana tarfa shi, ana kama shi a ilimi, ana kunce shi. Kuma ba zai taɓa yiwa ba a ce ya dawoma ko da yaushe a cikin kuskure ba. Da an fara zuwa wannan matakin yana faɗi wa duniya cewa kuskure yayi.
To ai akwai karatuttuka baya da aka yi akan shi bila adadin. Sai je ya kara bi, sai ya gani zai dawo ma kuskuren ne ko kuma jahilci yake tabbatarwa a wurin. Sannan ya shi kuma akwai wani abu guda ɗaya daga ƙarshe da yake bani mamaki da mutanen nan ko da yaushe. Babu wani mutum da ke da aƙida da za a ce kai ko da yaushe sai dai a zuwa tarfa ka, kai naka kariya ne kawai. Ba za ka iya zuwa ka zo kai a takin wancan ba a aƙidar shi. Sai dai kawai kai dai kullum ka kwanta, idan an koro ka ƙoƙari kake ka kare, ba wani abu da za ka iya yi. To duk abin da kasance kai kullum kariya kake ƙoƙarin ka ba da a cikin barnaka, ya nuna cewa to me, wallahi tallahi abun nan ba gaskiya ba ne ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan za ka zo kai a takin waɗancan, sai dai kai musu ne ko dai kazafi ko kai musu kage ko shari ko kuma ka canja musu abin da suka yi magana a kai. Walau a maganganun su na baki a wajen karatuttuka ko kuma a abin da yake a cikin littafi. A gaban mutane za a karanto a tsallake, a garin mutane gaban mutane za a kira su, za a karanto a dasi, a karya, a waye, duk suna yi. Amma za mu zo a buɗe layi, a saka malami, a faɗi abin da ya yi, a kuskurantar da shi, a buɗe littafi a karanta, a nuna wa duniya. Kuma wanne irin abu ne za a ce an yi abin nan ba ɗaya ba biyu ba uku ba, a ce wannan abin kuskure ne? Sai ka zo kai ta karanta wa mutane akan abin da yake addini ne ko aƙida ne, a karɓa haka. So gaskiya su haƙuri ya kara mukalla kamar da kuke faɗi, wallahi tallahi su je su karatu. Sun gada kansu a maluma, amma suna zuwa suna ta yin mistake, suna ta yin abin da yake kai jahilci zai ce babban kuskure ba. Ko mu da ba karatun muka ba, sauraro na karatuttuka na maluma da ake yi na ilimi da yake akan gaskiya ne. Wallahi tallahi a haka mun kai matakin da wallahi ba ire-iren su ba, ko irin su professor ba za su mana wayo addini ba. Za mu iya mu fahimci cewa wannan za su yi wasa ne kawai, za su yi shiri ta ko za su kawo abin da yake na san kai ne. Saboda mun saurari gaskiya, mun saurari abin da yake na hakika ne a wajen maluma, kuma mun gamsu. So muna muku gobe, muna kare muku godiya Sheikh. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya kara ikhlasi.
Amin, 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 Malam Usman, nagode.
Allah ya Sheikh.
Na jazakumullahu khairan. To Idris Ilasi Idris, na ɗauke ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, Idris Ilasi Idris, muna jin ka.
Na'am malam, ina wuni, na gajiya?
Na gajiya, ya gida?
Alhamdulillah. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya saka.
Allah kuma Allah ya kara muku lafiya da ikhlasi. Allah ya tabbatar da digadigan ku da mu duka akan bin sunna da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato malam, wallahi ni a kullum wani abu yana ɗaure min kai game da bayan Allah nan. Musamman shahararrun cikin su, idan suka yi abu, zai wahala a ce wani daga cikin shahararrun wanda suke kira malamai bai ga wannan kuskuren ba. To malam, wai me yasa su ba sa iya zuwa su gyara musu ne? Ba sa gane karatun ne su ma manyan, koko dai malam ya abin yake ne? Allah, abin da yana ɗaure min kai.
Gaskiya ne wannan, suna jin ka, har manyan suna jin ka.
To kaga malam, wannan gaskiya wani abu ne da ya kamata a ce su mabiya sun kalla. Bayan da za a ce mutum kamar Abubakar Maɗatai, wanda a masu irin shekarun shi in ka irga 1 zuwa 10 sai ka saka shi a wannan wurin, kuma ya zo ya yi karatu, kuma kila wannan karatun zaka samu mutum 100,000 kaza sun kalla ko mutum, amma a ce babu wanda ya iya amma a ce babu wanda ya iya pointing, babu wanda ya iya pointing wannan mistake din malam, abin dubawa ne sosai. Wannan abu na farko kenan malam.
Ka san wani abu?
Abu na biyu kore dai, na'am.
Daidai nan wallahi maganar da ka faɗi
malam
zance ne waji, kuma daga nan mai hankali zai gane akan ɓata suke. Ka san jahilcin da son zuciyar da ya duk a guri ɗaya a zama ɗaya, akwai su Koza, su Abbas Sadauki, duk jahilan nan a gefe. A nan ya tafka wannan jahilcin fa. Amma duk ciki kuma bayan ya gama jahilcin, wani ya zo ya karɓi spika, shi ma ya yi magana. Amma duk ciki babu wanda ya gyara ya tausaya wa al'umma. Amma ka auna, in baka wani misali.
Sanda na je Bauchi akwai wani malami, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Amin.
Ye wata magana ya ce shi yana ganin a daina raddi. Da ya wannan magana ya faɗi fahimtarsa, kuma ya yi ta'aliki da zantuka bisa fahimtarsa. Amma za ka ga kafin a tashi sai da aka samu malama biyu sun kuskurantar da shi.
Sosai.
To kaga wannan zai nuna ma majalisin sunna da majalisin bid'a kenan.
Sosai.
Na ƙara baka wani misali. Wannan zindiƙin da ya ce wa manzon Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, yana karanta wani baiti na Shehu Ibrahim. Akwai sauran jahilan fa a wajen fa duk suna ji. Babu wanda a jikinsa ma har ya ji babu daɗi ya ce wa manzon Allah ƙarami ɗan ƙanƙani. Ko kuma kakaf duk taron jahilai ne ba su gane kuskure ye ba. Har Prof Ibrahim Makari shi ya gane kuskure yayi. Maɗatai ya gane su da baka yayi, amma sunan wajen duk ba su gane ba. Har bidiyon ya fita. To kaga wannan zai nuna ma bambancin taron sunna da taron bid'a. Shi yasa abin da aka faɗi gaskiya haka yake.
To kaga malam, idan su malaman ma ba sa iya fahimtar kuskure.
Na'am.
To min babu aula jahilai ba za su fahimta ba. To kaga malam, wannan wani irin karatu ne. To amma malam, su ma mabiyan kar su ce mun zage su ma mabiyan. Ai misali akwai mabiya ahlus sunna irin mu yan kuci-kuci jahilan ahlus sunna. Malam, idan wani malami yayi abu, ko da a ce ilimin mu bai kai ba, to ban sani ba ko dan fitrar da aka ɗora mu akan ta, muna da foundation a addini da fahimtar usul na addini ne yasa muke iya gane kai anya ba akwai kuskure a cikin wannan maganar ba, Allah ba shi in mun yi tambaya sai a ƙara faɗaɗa mana mu gane cewa eh akwai kuskure. To su me yasa malam su ba sa wannan, su mabiyan?
Ai kana tambaya ka zama munkiri.
To
Ina ai kawai sallah cewa fa aka yi fa ka kasance a gaban shehu kamar gawa a gaban mai wanka. Akwai su man qala li shaykhihi lima lam yufli abadan. Ai tarbiyya kenan.
To Allah ya shirye su malam.
Amin, wannan shine babban addu'a wallahi.
Allah ya shirye su malam.
Amin.
Wallahi malam, gaba ɗaya wani lokacin in suna abubuwa sai mutum ya yi tunanin to hankali ma yana ina ne, ko ba karatu hankali ma yana ina ne. Kuma malam kaga wai sun ɗauki laifi su ta sharing wai a matsayin ko hujja ko wani abu.
A wallahi haka ne. Wallahi zaka ga jahili yayi kwaba amma suna ta sharing, sai ka ga mutum to babu sabis ne cikin kwakwalwarsa. Jahilci ne.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. A yanzu daidai nan na baka wani misali.
Na malam.
Prof Ibrahim Makari ba na yi karatu a Isha FM ba. Na ce wannan abin da ya faɗi, ya ce wai Ibn Hajar ya tabbatar da ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan a duniya. Wai ya kawo zantukan waɗanda suka ce ba a ganinsa, ya yi kuma raddi. Wai bayan ya kore ya raddi ya tabbatar ana ganin manzon Allah. Na ce wallahi na rantse da zatin Allah wannan maganar Ibn Hajar bai yi ta ba, kuma ba ta cikin Fathul Bari, kishiyarta ne ma akwai. Prof Ibrahim Makarishi ya kirkiro ya zauna ya juya masa magana ya tabbatar saboda ya kare Shehu Tijjani. Wannan ka san inda na samo karatun? A fejin Abbas Sadauki ne, wallahi anan na samu wannan karatun.
Shi yana istidlali da wannan magana.
Anan na samu. Kaga wato malamin su yayi ba daidai ba, amma da yake jahilai ne kuma suna yaɗawa, mu kuma da yake muna da ido muna gani, su ba su ga wannan kuskuren ba. Kuma na san sun yi posting ɗin bidiyon ne saboda a nuna ai ga Prof ya kawo hujja, ya ce ma Ibn Hajar ya tabbata ana ganin manzon Allah, da yake jahilai ne. Allah ya shirye su.
To Allah ya saka muku da alkhairi malam. Wallahi ba sa karatu ne malam, sai karatun diwani ba sa yi. Wallahi malam, jiya ina wucewa wata anguwa a nan namu. Wallahi kawai na zo na samu a masallaci an taru, ba abin da ake sai karanta diwani, an sa lasifika, nake subhanallah. Ina da ma musu wani hadisi suka ɗauko ko sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna karantawa da ya fi musu wannan.
Gaskiya ne ko.
Allah ya saka muku da alkhairi malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To na kusa tashi, amma akwai ƴan uwa da suka yi ta kira.
Tsaya mu gani, ga wani ɗan uwa yayi kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka da zuwa.
Barka, ina gaida kai.
Na'am, ya wajen, ya ƙasan mu?
Alhamdulillah, wala kasan ku lafiya. Na tsammani ka gane mai magana, Musa Jibril ne daga Ghana Tekima.
Eh, na gane Malam Musa, shi yasa nace ya ƙasan mu.
Wallahi kasan ku yana lafiya. Malam Kano, barkan ku da ƙoƙari kuma.
Na'am. Sannu Malam Musa.
Malam Kano, to Kai magana shi Madatai ne nake son yi magana.
Na'am. Na'am, ana jin ka.
Wallahi in dai kusa akwai abin da ya fi jahilci ma, wallahi ya yi wurin. Don Malam Kano, kaga in sun ɓace suna dokan dubbannin mutane suna bin su ne.
Gaskiya ne.
Don lokaci da yake wannan magana, she jahilin na kuma zanne gaban suna gaban shi suna kuma mai kabbara. Allahu akbar, tankan yayi wani abu daidai kenan. Ka gani wanda Allah kawai ya san adadin mutane da ya batar da su wurin nan.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda dan da ya sauke yanzu ga yake fara, wallahi ba su karatu. Wallahi ba ilimi.
Gaskiya ne.
Amma girman kai da siyasa suka doka suka gwamasa suka samu wurin nan suke zama. Kuma da yake sun san yanda mabiyansu suke, suna duba haka kowa yake.
Gaskiya ne.
Hankalin kowa. Wallahi ba su da ilimi kuma ba su yi karatu. Kuma wannan kuma fitina suke asasa cikin al'umma. Don ilimin su bai kai su karantar ba.
Gaskiya ne.
Ji Larabawa, killatul ilmi fitina. Yasa ƙarancin ilimin sunnan shi yake asasa fitina cikin Najeriya har yanzu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma za su kama bakin su, su ja bakin su, su ƙyale malumman sunna su karantar, wallahi da Najeriya ya jaru. Wallahi da Najeriya ya koma kaman yadda aka san shi da.
Gaskiya ne, wallahi haka ne. Wannan zancen naka waje su ne suke ɓata addinin musuluncin, wallahi haka ne.
Mu dai addu'ar mu ne in dai masu shi Allah ya shiryar da su, in dai masu shiryar, in dai ba masu shiryar ba ne kuma Allah ya kauda su ya kawo muna fiye ga su.
Amin.
Sai mu addu'ar mu kenan wallahi.
Allah ya saka da
Ina gaida kai sosai, Malam Kanawi.
Amin Malam Musa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wala Kanawi, barkan ka da wannan lokaci.
Eh, barka da an lafiya, da wa muke magana?
Lafiya na, ana magana da Abubakar da ƙasar Libya.
To Malam Abubakar daga ƙasar Libya, muna jin ka.
Malam, gaskiya wannan abin da kuke muna matuƙar jin daɗi sosai da sosai. Wallahi kuna ƙara haska mana mutanen nan.
To
Wato ka san Malam Kano ko, wallahi mutanen nan ba sa karatu. Wallahi ba sa karatu. Kwata kwata jahilai ne, dan takaryar jahilai. Sabida abin da yasa zaka duba gani, inda suna da ilimi, me yasa ba su yi fitowa suna karatu ba? In ka duba gani ba sa karatu, ba sa koyar da ɗalibansu. Ba sa koyar da ɗalibansu.
Sai dai yawon zikiri.
Sabida ayyuwa, saboda abin da suke tsoro, in sun fito sun yi karatun sun san tabbas akwai kurakurai a ciki. To su kuma in aka ga kurakuran su, kaga magoya bayan su za su zame, za su rasa mabiya kenan ake cewa ko? To kaga dalilin kenan. Wallahi amma in dai tabbas sun yi karatu, wallahi su fito su kamar yadda malamanmu na Ahlus sunna suke sa ɗalibai a gaba a masallaci su yi tana yi a waje, ga kyamara an sa, a yi karatu ba tare da editing ba, su gani wallahi ba su kai labari ba.
Gaskiya.
Wallahi ba su kai labari ba. Mun gode sosai da sosai, Allah saka da kari, Allah saka da kari.
Amin, mun gode, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ana gafarta malam.
Na Malam Mustapha, barka da zuwa.
A barka da ƙoƙari malam, san da ƙoƙari.
Na'am, san da zuwa, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah. To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a cikin mizani.
Amin, amin, amin Malam Mustapha.
Malam Abubakar Matakai. Wato mutum ne ban taɓa sanin mutumin nan azzalumi ba ne ko mai yaudari ga addini, wallahi sai yanzu da ka bayyana mana shi. Kuma mutanen nan sun ɗauke shi wani babban malami suka ɗauke shi. Sun ɗauke shi wani babban malami. Amma yawa yanzu mutane mu sun gane cewa dama an kai shi wurin da bai kamata a kai shi ba ne kawai. Lokacin da ake mulki ne suka yi siyasa suka dinga zuba tashi ana ganin shi kamar wani babban malami. To amma yanzu mafi sa sun ga cewa jahilci ya bayyana. Ko dai jahilci shi ya bayyana ko kuma son kai, son rai, saboda akwai abubuwa guda biyu da ɗariƙa. Wallahi malam, mutanen da Sun san gaskiya, sun san gaskiya, wasu daga cikin sun san gaskiya, amma san rai da san kansu na dole dole ta kowane hanya sai sun bata ahlus sunna. Ta kowane hanya sai sun na cewa lallai malaman ahlus sunna makiya manzo Allah ne kamar da kuke faɗa. Sai su ta kowane hanya sun yi. Wanda kuma mu a duk mai hankali ya san da cewa babu yadda za a yi mu da muke cewa koyo shi manzon Allah shi kaɗai ne wanda ya kamata a bi, ka aji kowa ka ɗauki manzon Allah, sannan za a zo a danganta ƙiyar manzon Allah zuwa ga wannan mutum. Kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne.
Gaskiya ne.
In ka duba ko littafin da ya rubuta malam, ko littafin da wanda faɗa da ya rubuta, wallahi babu abin da a cikin banda zalunci da ƙage da ƙarya da sharri da jingina wa malaman masu Ibn Taymiya, jingina musu maganganun da bai kamata jingina su ba, alhali maganganun da yake jingina musu ce wannan ke kamata ne sun suka faɗa, amma saboda sharri da ƙage, saboda ya ƙara batar da mabiyansa suna mai kabbara. Ayin ka duba wannan littafin, duk waɗannan jami'an da suke tattare da kuwa fitowa social media nan, su kuɗi nan mafiya su kuɗi nan, duk wannan littafin ne suke amfani da shi suna zuwa suna bayyana sharrin su da ƙaryar su da munafucin su akan ahlus sunna. Duk wannan littafin nan su suke amfani. To malam, wannan mutanen madatai shi ai yana cikin manyan manyan jahilai da muke kan da ganowa ne ba a yi ba.
A baka ji abin da ai muka ce ba, ai sunansa shugaban jahilai.
Eh, ai suna yana cikin manyan manyan kuma ai shi an ra'asu jahili na ai. Ya ai yana cikin shi an ra'asu nasu ai. Ai shi an ra'asu nasu ai. Wallahi shi ya shugaban su. Tunda duk abubuwan da suke yi kan littafin shi ne suke ɗaukowa suna amfani da shi. Kaga zalunci ne. Saboda haka Allah ya shirye shi, yana rabon shi ruwa, kuma mun gode ma Allah da Allah ya sa kuka bayyana mana shi. Dan inda ba ku bayyana mana shi ba, mafi yawa ba za a gane shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma na tabbata yanzu wannan abin da ake yi, ko magoya bayan waɗanda su suna da akwai masu yi dan Allah, akwai masu yi dan Allah, masu yi don Allah daga cikin su waɗanda suke da kyakkyawan niyya, na tabbata suna ganewa kuma sun gane ko shi waye. Tun lokacin da na duba, tun lokacin da kai da Malam Bashir kuke fuskantar da shi akan abubuwa da bai taɓa fitowa ko so ɗaya ba ya mai da mutum, saboda ya san da abubuwan da ake faɗa akan shi gaskiya ne. Kuma babu wani ɗariƙa wanda yake so ya zo ya yi wani rashi akan abin da kuke faɗa akan shi, saboda ba sun san da cewa harkar ta ilimi, su kuma ba ilimi na kafin suke yi ba, sun fi dogara da aje a yi waƙa, a ɗauko baiti na Shehu Tijjani, a ɗauko baiti na Ibrahim, ya shi ne a littafin na ilimi ba. Wallahi duk hayaniya, duk ilimin su ya ƙare wurin hayaniya. To in ka duba na ɗariƙa malam, waɗannan mutanen ko makaranta suka je jami'a ba abin da ke karatu bantin larabci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba ka ganin su a harkar shari'a.
Gaskiya ne.
Ba ka ganin su a harkar tsari.
Ai shi yasa in suka zo suke jahilci a cikin shari'ar.
Wallahi kuma ko larabci malam, mutum na ya zo Najeriya ko larabci ya koya, larabci ya koya a Najeriya. Larabci ma ba su fita su je su yi karatu waje, su je su yi karatu larabci inda Larabawa irin su a Najeriya. To kaga dole a samu jahilci. Kai ne ka zo ka kan ka zo kuma za ka zo kai kana son ka yi da kana son ka shiga cikin ilimi na usulul fiqh, kai da ka zo ka karanci larabci, kai ya za a yi ka gane?
Eh, gaskiya ne. Eh, sai ka tuna min jahilin daga cikin jahilan ya ce wai malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafat al aqwali saqata al istidlalu.
Shi ya ɗauki a kawai larabci ne kawai, inda kawai ka kana ka bugo shi kawai zai hau. To ta ya za a yi mutum wanda ya je kan lugga ba ta na karatu na ci bai da bambanci da wanda karanta English ba, bai da bambanci da wanda ya karanta Hausa ba, duk linguistic ne ba. Da wanda ya karanci French, da wanda ya karanci Arabic, da wanda ya karanci Hausa, da wanda ya karanci English, wala duk ne, duk an dama suna karatu Larabci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan ka je a gani, an dama suna karatu Larabci ai.
A gaskiya ne, ni na sani.
Ba yare ne kamar kuma da yare.
Sai ma ka je Misra.
Kada ka ci yare za ka zo ka ce wai ka shiga harka na shari'a ko kuma ka shiga harka na usulul fiqh, ka ce wai dole dole kai ka sani za ka nuna wa ina ya ka nuna jahilci. Yasa yau mala a mutu da problem, jahilci ya musu yawa, sun zo suna tabbatar da suna ƙara fatar da jahilai, suna ba ku aiki kuma dan wallahi su suke ba aiki.
Gaskiya ne.
Dan duk lokacin da sun zo sun kai kwaba ɗaya, sai an yi musu kwaba ɗaya nasu ya kai iya zuwa ya koyi awa 10 kuna gyaran ta.
Gaskiya ne.
Kwaba ɗaya.
Ai kana ji?
Wallahi mukan ƙyale wa'yansu kwaɓan ma, saboda in za mu bi su daki daki, to wallahi ba mu da lokacin hutu.
Wallahi malam,
A awa ɗaya sun yi jahilci 100, a awa ɗaya sun yi jahilci 100. Da za ka ringa bin zancen su daki daki.
wallahi
A haka ma muna ƙyalewa.
wallahi
Wai ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu.
ya zare gani
A hakan ma muna ƙyalewa ne, ga su nan da yawa.
to zai zare gani malam, duk lokacin da jahili bai iya kama bakin shi ya shiru akan harka ta addini, to kullum yana ƙara wahal da malamai, malaman sunna, saboda duk lokacin da zai kwaba guda cikin minti zai ya kwaba, amma sai an zo an yi awa 5, awa 10 ana gyaran ta.
Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka.
Kaga lokacin da ya kamata ku tsaya a ilimantar da mutane sun ja aikin da za a zuwa a zo a dinga bayani, saboda lokacin da magana ya fadda mutane da yawa, in ba zuwa aka yi lokacin da yawan magana ba aka zo a gyara ta, da yawan mutane da su bacci.
Wallahi.
Saboda haka Allah ya shirya su, Allah ya sa su gane kuma Allah ya mana mun gode ƙwarai ma, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 mun gode. Amin, mun gode, jazakumullahu khairan. Amin, amin, Malam Mustapha. To saura mutane uku zan tashi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam, kan magana da Amin ne daga Bauchi.
To barka zuwa Malam Amin daga Bauchi.
Malam, mun lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya aiki, ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah.
Yanzu na hau ne yanzu kawai na ga kuna shi yaushe bara in kira ibada alkhairi.
Okay, wallahi mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malam Aminu.
Amin, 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 amin malam.
Amin, jazakumullahu khairan. Ahsanallahu ilaykum. Amin, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah malam, ina wuni, ina gajiya?
An wa lafiya. Shehun Faransa, muna Muna jin ka.
Alhamdulillah malam. Eh malam, sannu da aiki malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa wannan aiki da kuke yi a mizani wanda zai cika insha Allah mu haɗa aljanna.
Insha Allah, in Allah yadda, Allah ya mana kuma Allah ya muku.
Allah ya saka da alkhairi. Wato a shi malam Maɗatai wannan mutum.
Na'am.
Akwai abubuwa guda biyu da suke damun shi.
Na'am.
Wanda kuma wannan abubuwan da suke damun shi su ne suke ƙara sa mushi wannan abubuwan, kuma gaskiya sai dai a yi mushi kawai fata Allah ya bashi lafiya.
Okay, wato uwa cuta ne kenan.
Wato malam, yawwa, ka san shi bayan ɗarika da yake ciki, sannan kuma akwai gargajiyanci a cikin abubuwan shi.
Kai.
To
Okay.
na'am.
Na'am.
So duk ɗan ɗarikan da ya haɗa guda biyu, wallahi malam sai dai kawai Allah, sai dai addu'a. Duk ɗan ɗarika da ya haɗa guda biyu, ga ɗarika ga gargajiyanci, to kawai wa'innan mutanen su ne suke faɗa da Ahlus sunna sosai, su ne duk wata ƙarya za su iya ɗauka su yi ma Ahlus sunna ba kunya ba tsoron Allah. Zai yi wuya ka ga ɗan ɗarika ɗan gargajiya ya koma sunna, amma ɗan ɗarika sallah wannan yana iya zama, yana iya fita daga ɗarika shiga sunna. Saboda ɗan ɗarika an turo mishi abun ne a cunkushe, aka ruɗe shi aka bashi, yana neman gaskiya, ya zata waɗannan shehunan shehunai ne na Allah, suna faɗan gaskiya akan gaskiya suke. To duk yanda za a yi, duk yanda aka yi ya ji karatu, karatu ya ratsa shi, to zaka ga ya bar su, tunda daman gaskiya yake nema.
Okay.
Eh, amma ɗan gargajiya shi daman can haka iyayensa suke, a haka suka mutu kuma a haka shi ma yake. Eh, gani yake idan ya fita daga wannan ɗarika to abun bayan ya affecting ɗin iyayen shi zai zo kuma ya affecting ɗin shi, to gara ya tsaya a haka ya mutu. Bai san cewa iyayen nan nashi da suka mutu a haka, su an dukunkuno abun an ba su a haka ne aka cuce su, suna da kyakkyawan niyya, su gaskiya suke nema. To amma yanzu wannan shi ya ga gaskiyar, ya san ita ce, amma saboda shi ɗan gargajiya ne ba zai taɓa fita a cikinta ba. Don haka duk wani sharri wanda ko da wannan sharrin ya san cewa sharri ne, kuma idan ya faɗa wa mutane ma za su ga kamar shi mahaukaci ne, zai yadda ya faɗa a ga kamar shi mahaukacin bai damu ba. Yanzu malam idan ba dai tsabar taɓarɓarewa ba irin ta mutum kamar shi wannan Maɗatai ɗin.
Okay.
Ranan nan na ji karatu da Malam Bashir yayi Argungu, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
A cikin fa littafin shi nan fa da duk yan ɗariƙa suke bi ya zama musu kaman wani sabon Jawahir Ma'ani. Wai a ciki ne fa Malam Muɗace fa ya ɗauki wannan magana da ake cewa wani ɗan izala ya siya wa matar, ya siya wa babar shi nono. Ya bata wai ya biya ta kuɗin nono, a nonon shi da ta nonon da ta bashi. Wai Maɗace ya ɗauki wannan magana ya saka a cikin littafin. Dan girman Allah malam, akwai lalacewa kai wannan.
Kai, Allah ya sa mu dace.
Littafi ba malam. Ya shigo duniya ya yi wannan ƙaryar wanda na rantse da Allah ya san ƙarya ne. Wannan magana shi ya san ƙarya ake yi. Amma bai ji kunya ba ya ɗauka ya saka ta a cikin littafi, kuma ta zama ta shiga duniya, magana ya ta shiga duniya har abada ba za ta fita ba. Kuma wai yana nan wai shi malami ne. Wai to ya za a yi ji kunyar ƙarya wannan mutum?
Kaga wannan ƙaryar fa gaskiya da kace akwai gargajiyanci a lamarinsa bayan ɗariƙar. Wallahi sai da ka kawo wannan, da ai an saba yin ƙaryan nan da, amma yanzu an waye. An waye, amma da kace ya sa ta cikin littafi, sai da kace akwai gargajiyanci gaskiya ban yarda ba. Amma da ka kawo wannan, kaga yanzu an waye, masu hankali cikin ɗariƙar in ba 'yan gargajiya ba irinsa ba sa kawo wannan abun.
Ba sa kawowa, magana ta mutu, ta mutu murus.
Gaskiya ne.
Yanzu akwai shagunai da yawa da in ka gaya musu wannan magana za su ci a za su kalle ka wani iri. To amma shi ya ɗauko ta fa kwanan nan ya sa ta a cikin littafi. Wai ta zama wai hujja, wai to wai ta zama hujja, ɗan izala ba su da mutunci. Wani wato ɗan izala wani tattirin mara mutunci ne wanda har baba shi wai ke zuwa kasuwa ya siyo nono wai ya bata, wai ya biya ta, wai nonon da ta shayar da shi. Tsabar kawai wai a muzanta wa ɗan izala ne. To wannan abin da ya ɗauka ya saka malam a cikin wannan littafin, wallahi sai ya sa shi malam maɗatan nan yanda ka san jaki jaki haka yake, ba shi da hankali, bai yi ma tunani ba kwata kwata da ya sa wannan magana a cikin wannan
Amma kalmar ta ɗan yi wannan, duk dai da yake dai baka ce masa jaki ba, cewa kai yanda ka san jaki haka yake, amma dai ɗan misalin dai tashbihin da ya ɗan yi muni. Tashbihin ya ɗan yi muni.
To sai dai haƙuri. Magana ta fita.
Eh.
Na ce sai dai haƙuri tunda magana ta fita.
Eh, amma dai da dai an ɗan janye, amma ba a janye ba to tunda dai baka ce masa dai jakin ba, amma dai tashbihin ya ɗan yi muni dai, da dai ka bar shi a yayi jahilcin ko yayi son zuciya.
Yayi zan amma malam yayi gargajiyanci, yayi gargajiya.
Okay, yawa to Eh, to shi wannan yayi wannan.
wallahi malam gara jahili.
Eh, yayi wannan. Allah ya sa mu dace.
Allah ya kiyaye. Amin malam, Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Amin.
Assalamu alaikum.
To ina ganin na ce saura mutum uku. Albayisi na ga yayi kira, ban sani ba ko shiri yayi kira. Tsaya ne kiransa saboda mu nan yanzu zan tashi, lokacin sallah yayi nan. Malam Albayisi ina jin ya sauka daga kai. Ya sauka daga kai. Malam Muhammad Saudiya, zan daina ɗaukan ka in ka kira Malam Muhammad. Malam Muhammad, sai na ce na tashi kake kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A kar wakala har na ji ka ce zaka kira Malam Albayi shine shi yasa da yi ƙoƙari na ce to ni ma bari in bugo nawa. Saboda Malam Shehi na Faransa ya bugo ya faɗa abin da nake so in gaya maka dama. Amma ina maka fatan alkhairi, Muhammad ne daga Saudiya, Riyadh.
To amma shi fa ya ce kamar jaki ya ce, ai na ce wannan dai ya ɗan yi muni dai. Duk dai da yake bai ce masa jakin ba,
duk irin su ne idan muka gina masallaci, ai a Kano kake, a Kano nake. Idan muka gina masallaci sai su je su zuga yara yan gargajiya su je suna wannan watsa kasan, suna wannan wurga duwatsun. Ai duk suna daga cikin wanda Malam Daura yake baka labari. Ai shi ma din kamar kusan irin naka ne na shari'a din, tunda dai kaga ai shehin Faransa ya yi tashbihi, shi bai kira shi kawai kamar yadda aka sa ma wancan jaki baka jin bugu ba. Amma wallahi ina gaya maka Maɗatai, wallahi tallahi kana ji ana kwafi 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 kwafi, ka san dai kwafi kwafi ko? To wallahi haka yake. To shi na yake da kwakwalwan ma da har zai iya wani rubutu. Kawai da ya duba littafin.
Ok, kana so ka ce wannan littafin ba shi yayi ba?
Wallahi wallahi dukkan littattafan shi ba shi yake yi ba. Ina yake? To ba gwanda ma, ba gwanda ma, ba gwanda, ai gwandan gaya maka ba. Wallahi gwanda wannan, me sunan shi ne malam, wannan mutumin. Haba, gashi nan wannan Dauduwa, mataimakin limamin Abuja, duk yan gargajiya ne a Zaria.
Allah ya sa mu dace. To Malam Muhammad, sai an jima Malam Muhammad, jazakumullahu
To ni dai maka, amma ka katse ni, tsaya, ina so in gaya maka ne malam, ina so in gaya maka kofi kofi ne. Wallahi kar a dinga wuce malami faɗa tai, wallahi kofi kofi ne. Kawai ya ga littafin can yayi abu, kawai sai ya ɗauka, bai biya ba, bai san komai ba, sai ya ce wai yayi littafi, wai shi ma a kira shi mai littafi. Amma wallahi ina gaya maka gargajiya a Kano nake, a Kano kake, ba abin da baka sani ba. Ai yanzu kuma Allah ne ya hasko su ya fito. Da aka ga a lungu yake na da kafa kawai yana ta wai shi yana karatu, nan ko ba karatu yake ba. Mun gode wa Allah da asirin su yake ta tonuwa. Allah ya kara muku lafiya, ku ta wargaza su.
Amin, amin, mun gode. Mun gode da zakumullahu khair. Akwai wani yana ta kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana?
Malam Kalau, ina muku fata alheri.
Na'am, ni ma ina ma fata alkhairi.
Allah ya taimaka, Allah ya kara ilimi da basira, kuma Allah ya kara muku ikilasi.
Amin, Allah ya mana haka, kuma Allah ya muku. Na'am.
Yawwa, suna ne Yusuf Bauchi nake kira.
Na Malam Yusuf daga Bauchi. Na'am, muna ji Malam Yusuf.
Yawwa, wato Malam Alkanawi, ina gaya muku wannan mutanen ba za su iya kira ba, saboda duk abubuwan da kake kawowa kana kawowa ne bisa ga ilimi da kuma hujja. To su kuma duk hidimomin su kwatance ne da misali. To kaga ba yanda za yi su zo su tunkare ka, sai dai ko dole kawai mu din ne dai kawai za mu kira mu yi fatan alheri, kuma duk muna jin abubuwan da ake yi, kuma muna karuwa, muna kuma gane duk irin abubuwan da yake gudana na hidiman yan ɗariku. To kuma mutanen su da yawa kuma su ɗin ma suna ganewa. To amma ba za su iya bugowa ba ne saboda su tarbiyan da already aka riga da aka musu. In suka zo za su yi magana ba za su iya kawo hujja ba, to kaga dole zai zamanto sun warware malaman su. To shi yasa dole ba yanda za a yi wani ɗan ɗari ka kai dai ya iya je tunkaran ka. Allah dai kawai muna fatan Allah ya sanya maka a mizani, Allah kuma ya kara maka ikilasi, Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku ci gaba da wannan aikin alheri, Allah ya sanya muku a mizani. Ina maka fatan alheri, Allah ya taimaka, Allah ya kara ilimi da nisan kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi na gode. To ko wani ɗan uwa yana ta kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, barka dai.
Malam Alkanawi, barka da wannan lokaci.
An lafiya, ya gida, ya ibada?
Lafiya lau, ya ayyuka, karatu?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Wato ai su malayan ɗariƙu wasu dai mu yanzu jahilan da kawai muke ta yi da Allah ya shirya su gaskiya.
Gaskiya ne.
Wallahi amma manyan abin nasu yayi nisa, ni musamman inda suke ba mamaki gaskiya ƙarerayin nan nasu ba su jin tsoron Allah ko kaɗan wallahi mala. Mutum gashi babba da shi ga ɗalibai a gaban shi, amma ya ringa ƙarya kuma ya san jama'a na sauraren shi, kuma ga abin rubuce a littafin.
Gaskiya akwai rashin tsoron Allah dai.
Wallahi akwai mamaki sosai da tufka da walwala mala. Kuma su ƙalubale a ta kalubalanta su su fito a tattauna, amma saboda ba dan Allah suke abu ba su iya fitowa a tattauna da su da mutane. Tuntuna ana ta yi musu ƙalubale su hito a tattauna, musamman kai Malam Alkanawi, har yanzu sun kasa fitowa su zo a tattauna da kai.
A ai ba sa gani ne, sun ce wai ba su san ni ba.
Ayu ai Malam Alkanawi ƙarya suke. Akwai wanda lokacin da ya ce bai san ka ba wai Alkanawi, sai kuma gashi cikin karatun shi ya zo kuma yana magana akan, kuma ya ce bai san ka ba, ya za a yi kuma ya zo kuma ya kira sunanka a karatu? Ai kaga ba zai yi ba malam. Kaga ka kwanaki da ka ritsa mai ɓaro ta, ai malam, ai kaga guduwa yi. To kaga lokacin malam Alkanawi abin da yawan mamaki, ka ritsa shi kuma ya gudu, kuma sai ya zo yana cewa wai kai ne ka gudu. Haka wai ke yana boran kunya yana cewa mutane wai ka gudu, kuma kai ka kira shi.
Allah ya sa mu dace. Ai wannan na yarda ga bid'a ga hauka ne da jahilci.
Wallahi mala, ai mala Adam ya ce wannan ya za a kai muƙabala da mahaukaci.
Wallahi bai da hankali wannan ƙwarai da gaske malam.
Ya zo Kano wai yake cewa yana neman Malam Anas mai karatu a Dabo TV. Wallahi ni nace Malam Anas, nace Allah kiyaye ka zauna da wannan.
To malam, mahaukaci ya zai a zauna da shi a karatu? Ai bai da lahiya malam wannan, gaskiya sosai.
Allah ya
Wallahi ai wa'annan kawai su waɗannan sun abin nasu yayi nisa, sai dai addu'a kawai.
Gaskiya ne, amin. Jazakumullahu khairan. Eh, ga wannan yana ta kira.
Eh, na
Za mu ɗauke ma mun kusa tashi.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Na'am, dan wada muke magana?
Kana magana da Harisu Magaji, masoyan Alkanawi da sauran maluman sunna.
Malam Harisu Magaji, ina kallon ka kana mayar da martani idan an yi zagi a comment. A daina, Malam Harisu.
To Allah ne sauwaƙe, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, Malam Harisu.
Malam, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, Malam Harisu, kuma Allah ya saka muku, ina kallon ka kuwa.
Allah ya Allah an sha kaciwa, ka san can na suka ɗan warkewa.
Eh.
Ka san can na suka ɗan warkewa, yan suka ɗan yi zaki sai su ji sanyi sanyi, amma duk da haka ana dan mayar musu da martani.
A ringa ƙyale su, ai wa kada ya zamanto an zalunce su tunda an kure su, an kura malaman su, kaga a bar su su dan sarara su dan yi zagin.
Gaskiya shi, to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya.
Amin, amin, Malam Harisu.
Allah ya sa mizani.
Amin da To insha Allah, da zakumullahu khairan.
za gaba muna nan tare.
To Malam Albaisi ya kamata fa, Malam Albaisi kai ne na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Alkanawi, barka da ƙoƙari.
Malam Albaisi, barka dai, kai ne na ƙarshe.
Ya fama da waɗannan masu ba da aiki din?
To, wala ga sunan suna bamu.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 nagode.
Abin da zan faɗa a gurguje, magana ce guda ɗaya wacce malaman gaskiya suke ambatawa a koda yaushe yayin da ake tattauna ƙadiyya na jahilai da rigan malanta. Wato lausakata man la yadri lastaraha wa araha. Kamar yadda Hafizul Mizzi ya kawo cikin Tahdhibul Kamal, cewa da jahili wanda bai sani ba dai shiru da ya hutar da kansa, ba za a masa tsirara ba, ba zai kunyata duniya ta gane wane ne shi ba, kuma da ya hutar da mutane wallahi malam. Saboda waɗannan abubuwan da suke yi wallahi zunzurutun jahili ne. Malamin ɗarika ko ya kai muƙaddami, inda ya wuce tsakanin zikiri da hauragiyansu, in dai zai yi magana akan tauhidi da aƙida ko alola da sallah, wallahi sai yayi kwaɓa, sai yayi hauka, sai yayi jahilci. Wannan shine magana na gaskiya. Shi yasa zaka ga hatta jahilin da ya taba wato mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ne da suna yana karatu babban shehi, daga cikin muridai ko ne jefo masa baitin ya tafi. Ba fa shi ya nufin kawo ta ba, wani jahili ne a gefe wurgo masa baitin kuma ya cafe saboda ya gwada shi ya kaima, ya isa wuyansa, ya isa yanka, sai yi ƙoƙarin fassara ta a take, ya je ya yi kwabansa. Wataƙila dama iya baiti ɗaya ya je ya koyo, ya zo ya fassara musu a gurin, wani jahili ya ƙara ya je ya ingiza shi. Shi yasa zaka ga malaman hadisi idan suka zo suna ba da hadisi, akwai daga cikin malamai wanda irin haka ta so ta kasance, wani ɗalibi ya so ya masa dasi a cikin hadisi, ya sa kafa ya ture shi daga kan kujera, ya ce masa baka isa ba. To malami na gaske zaka ga bai ruɗuwa da kabbara da abin da mutanen gabansu suke faɗa. Idan har malami zai dinga lura da kabbara da abin da mutanen gabansa suke so ko suke faɗa, ya dinga biye musu, wallahi sai sun halakar da shi. Kamar yadda wancan jahilin aka je aka tura shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma ka san wani abu? Eh wallahi da ka faɗi ka ce wullo masa baitin akai, sai na tuna haka akai ko wallahi.
Wullo masa akai, bai je ya koye ta ba, iya wanda ya faɗa wa ma waladar rahmanin na iya nan ne ya je ya koya. Wanda aka wullo masa bai karanta ta, bai koye ta ba, kawai ya fassara ta ne da zu da molan kaɗinsa.
Kaga da ya je ya yi bitanta da zai yi wani tawili ai saboda amma sai gashi
wanda ya wannan ta'arrafa fi fi ta'arrafa fi al-haqq. Wa huwa
wa huwa munakkarun. Wa huwa munakkarun ko?
Shine nan wanda ai ya iya.
Yawwa, iya nan ne ya je ya koya. Can din wani jahili ne daga cikin muridai ya wurgo masa. Shi kuma kada a ce babban shehi malami ya zo a wurgo masa abu ya gagarar cabewa ya fassara, sai ya fassara sai ya auka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce wa manzon Allah ƙarami dan kankani.
Sai ya ce masa dan kankani, sai ya ce masa ubaidun. Wallahi malam, duk wani ne in ba da tun bid'a da ta yi naso a kwakwalwan wannan jahilin kan ba, wallahi da ba zai fassara baitin nan haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi.
A gurin fa yana ganin girman Shehu Ibrahim ne, amma kuma yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kankan.
Gaskiya ne, wannan shi ya kai shi, gaskiya ne. Tunda Shehu ne ya faɗi kawai a faɗi.
Shehu Ibrahim din yayi wani abun bajinta babba ne, amma kuma sai gashi yana kai Annabi can ƙasa.
Wai ya billahi. Kai Allah ka raba mu da
Shi yasa amin. Shi yasa malam kaga dukkanin su da suka zo har ta shi can na Abuja wanda yake ba saja mazauni shine limami, kuma ba limamin Abujan bane. Zuwaye suka yi suka dinga kuskurantar da suna jingina abu.
Ba limamin Abuja bane. Kai kuma dai akwai ku da neman magana. To yanzu sai da kuka yi bincike in ma shine to menene? Mala Albaisi.
Ai malami bai kamata ya dinga basaja ba, ko da yake ina faɗa ni har kullum idan na ga irin wannan abinda kawai nake tunowa shi ra'asul jarima din wanda ya kafa tushen tubalin batarwa na sufancinsu, shi ma ai dan 49 ne kawai. Shi ne abin da ni nake wannan.
To Allah
Wannan tarihi ya rubuta, Allah dai ya sa mu dace.
Amin amin, gode, mun gode, jazakumullahu khairan.
Yawa wa iyyakum, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To dama na ce Mala Albaisi ne na ƙarshe. Yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan shine ƙarshen zaman, kuma zama ya fidda fa'ida gaskiya, mun samu natija kyakkyawa. Natijar da muka samu shine ɗalibi daga cikin ɗalibai na ɗariƙa ya tabbatar cewa Abubakar Maɗatai kuskure ya yi da ya janyo wannan hadisin wanda manzon Allah ke cewa in talaqa salasatu nafarin mimman kana qablakum, yace ai wannan na al'ummar da suka gabata ne yin tawassuli da kyakkyawan aiki, yace babu a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yana so ya tabbatar da tawassuli irin nasu. To mun ci riba, ɗalibin ya yadda kuskure yayi, amma kawai inda shi yake gani kada a ce masa yayi jahilci, wanda kuma ni ma na faɗi hujja na cewa yayi jahilcin, saboda ɗabi'ar kuskure in kai kuskure fitowa kake ka gyara, sai ka janye na da sai ka sa sabo, saboda lokacin da ka faɗi ka ɓatar da jama'a da yawa, ka ɗora su akan ba daidai ba. Sai naga tunda ba sa iya fitowa su ce sun yi kuskure, gwara mu danganta musu jahilcin, alal aƙal za mu fa'idantu ga rage ɓarnarsu cikin al'umma. In suka ji an ce sun yi jahilci, gobe in za su faɗi za su auna, za su shirya, za su yi bincike, kaga sai su ringa faɗin daidai cikin al'umma. Ribar da za mu samu kenan. Shi yasa wannan shine dai, alhamdulillah, duk abin da muka yi daidai ka ba mu ladan Allah, wanda muka yi kuskure daga gare mu ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.